Masu kallo, wannan ba baƙuwar fuska ba ce, Abubakar Usman Shumo ne, bawan Allah nan da da ya shiga cikin mutanen daji, amma yanzu ya dawo birni. Ko da yake kwanan nan ma ya dan shiga daji, amma ziyara ce ta sa baki domin a samu a jawo hankalin waɗanda suke satar mutane su daina. Abubakar Usman Shumo, faɗa mana, mutane suna so su san su dama makiyaya a da ba abun da aka san su da shi sai kiwo, suna riƙe sanda. Ya aka yi suka koyi riƙe bindiga?
To, wannan abu wani zamani ne ya kawo shi, amma dai waɗannan mutane asalin abu sun koyo shi daga kudancin Najeriya sakamakon zuwa yawon lebarci. Daga can sun ka koyi wannan abun, sun ka dawo su kuma sun ka yaɗa wannan abun arewacin Najeriya, kuma ya samu karɓuwa sosai da sosai a gurinsu.
Wato abin da ake magana ya suka yi, kasan bindiga ko da jami'an tsaro ne aka ɗauka sabbi, 'yan sanda ne ko sojoji ko jami'an civil defense, sai an musu training, wato an horar da su suke iya riƙe bindiga. Amma za a ga yanzu an kama yaro ƙarami ya iya sarrafa bindiga, ya iya juya, ya iya dabarun yaƙi. Ya suke su koyi wannan?
Riƙe bindiga yau da sa kullum shi ke sa suna iyata, kuma bindiga abu ce wadda take mai sauƙin sarrafawa. Idan an ka samu mutum ɗaya wanda ya iya ta, zai iya nuna ma mutum dubu ko miliyan ko sama da haka, saboda abu ne wanda yake da mafi sauƙin sarrafawa gare shi.
Abin da mutane suke ƙara tambaya, shin me yasa wannan satar take karewa ne? Kwanaki can, ko ina ga shekaru 2 ne da suka wuce, an ba da labarin an halaka Buharin Daji. Sannan akwai maganar da muka yi da wani mutumin ka, Nasiru Kacallari, wanda shine kwamandan satan mutane na gefen gabashin hanyar Kaduna. Shi ma an gama, abokansa sun kashe shi. Amma kullum maimakon abun ya yi baya sai karuwa yake. Me yake faruwa ne?
Akwai waɗanda sun ka riƙe abun a matsayin sana'a. Tunda ko sun riƙe shi a matsayin sana'a, dole abun zai ci gaba. Kuma mutane kullum ana samun sababbin mutane waɗanda suke ƙara shiga wannan abu. Ko ya ka kashe mutum 10 ko 20 ko 30 su ragu, to za a samu sama da mutum 100 sun zo sun shiga wannan sana'a, ko daga area da suke, ko daga wani yanki, ko daga wata ƙasa, suna iya su gangaro nan Najeriya su zo su aikata wannan abu. Idan buƙatar su tafiya, su kama hanyar su su koma.
Ana cewa kwanan nan da Sultan Muhammad Sa'ad Abubakar ya yi magana, ya nuna zai iya yiwuwa ma ana samun wasu ma ana ba ma Fulani ba ne suke yin wannan satar. Wato ma'ana ko da akwai Fulani da ake kamawa suna yi, akwai waɗanda ba Fulani ba. Shin haka ne, akwai waɗanda ma ba Fulani ba?
Akwai waɗanda ba Fulani ba ne, amma musamman ma ka taɓa ganin su a intanet ko a Facebook ko a YouTube cewa an kama wani yare yana sata? Duk wanda za a nuna ba Fulatani za a nuna. Abu akwai tsiya a ciki, akwai siyasa a ciki. Babu ƙabilar da babu a ciki waɗannan masu harkar satan mutanen nan. Amma juddo an ka sashi sai a nuna Fulani su ne kaza, su ne kaza. Ban san abin da Fulani sun kai wa mutanen Najeriya ko gwamnatin Najeriya da za a tsane su haka. Wayannan abubuwa suna da masu sa su, saboda su dai ba sa zuwa su zo su yi odar makamai, ba sa zuwa su yi odar ammunition. Dukkan abun da ake gani suna amfani da shi kawo masu ake. To ba a bincike ba a gano yadda suke kawo masu, to ya za a ya gano su ba, ya za a ya gane yadda za su yi suna aikata laifi, tun da sa su ake yi su yi.
Shi mun ka faɗi haka, me yasa su makiyaya Fulani su me yasa suke bari a kama su? Me yasa waɗancan ɗin suna ciki ba a kama su?
Ai ana kama su, faɗi a ba'i. Na taɓa zama a sel, na taɓa ganin su, sun fi 1000. Kuma ban taɓa na gani an kira wani ɗan jarida an ɗauki hoto su. Duk lokacin da za a interview da 'yan jarida, to Filanin zalla su kaɗai za a keɓance, kuma za a je a yi amfani da sunansu saboda ana son a ɓata masu suna saboda siyasa.
Eh, amma dai ka tabbatar cewa Fulani nan suna satar mutane, wato ma'ana makiyaya da suka shiga daji, wannan abun ya zama musu wata sabuwar sana'a ce tunda ba su da dabbobin da suke kiwo.
Ba wai ba su da dabbobi ba dai, akwai waɗanda suna da dabbobi, waɗansu kuma an ce masu dabbobi. Wannan laifin akwai laifin hukuma a ciki, don saboda wani ba ɓarawo ba ne za a je a tarkata shanunsa ko tumakinsa ko awakinsa, a je a yi gwanjonsu a sai su a ɗaya rana, kuma daga baya a zo a ba da belinsa.
To wannan idan ya koma daji me zai yi? Bai iya wata sana'a, bai da wani fili inda yake saida, bai iya wata sassaƙa, bai iya wata ƙira ba. Dama abun da ya gada tun iyaye da kakanni noma da kiwo. To kuma an zo ɗaya rana an talauta shi, kuma an ce bai isa ya sake koma a ƙauyen da yake ko a area da yake, dole dole sai ya hijira ko ta halin a ƙasa ya bar wannan area. Idan ya samu waɗansu miyagun mutane waɗanda za su iya ɗaukar nauyi ne, za su iya ɗauki nauyi, kuma zai je duk abun da an ka umurce shi ya aikata zai je ya aikata.
Faɗa mana me gaskiyar abin da yake faruwa a kudu ne, musamman ma lokacin a jihar Ondo, gwamnan jihar Rotimi Akeredolu ya ce makiyayan nan su suke satar mutane a yankin, saboda haka akwai miyagun ayyuka, su tashi masu ƙaura su bar jihar. Shin da gaske akwai masu aikata wannan a nan jihar Ondo?
Mu ba mu iya gane cewa akwai yan kidnapping a jihar Ondo, tunda dai ba mu ga ana yin kidnapping ba. In ma dai ana yi, to da mutanen su ake yi. Kuma mutane kuma abin da yake so ya kawo a Najeriya, don saboda idan fitina rikicin kabilanci ya tashi, ba a jihar Ondo zai tsaya ba, zai iya shafa kowane state a Najeriya. Najeriya muna state 36, babu wani yankin da an ka taɓa nuna cewa wata kabila ta tashi daga wani yanki ta koma wani yanki, saboda ba a buƙatar ganin wannan kabila a wannan yanki. Amma shi ya zo ya fito ƙarara ya samu waɗansu mutane wai Omatek, su ne suna shiga daji suna halbe shanayen mutane. Da an kai musu magana sai sun ka canza dubara. Idan ma za su je su aikata wannan aiki ta kashe shanu, to za su yi shiga irin na riga na manoma haka. Idan sun ka je gonansu kuma za su je da makamansu, kuma za su fara halbe ma mutane shanu.
Shikenan Shumo, kwanaki ka samu ka shiga cikin dajin nan. Ya kake ka shiga daji ne? Tunda kowa zuciyarsa tana ɗarɗar zai kama kai sadakar da kai kake komai ma ya faru shikenan, ko kuma akwai hanyoyi na layar zana kake ka shiga inda kake zuwa har ka je ka kai ziyara wajen mutanen nan?
A ni ban amfani da harkar layar zana ko da abu ne dai, tun da nake ban taɓa shin amana ko ɗaya daga cikin mutane masu aikata wani abu, saboda haka ban da fargaba a tsakanina da su. Duk abin da zan gaya masu zan gaya masu gaskiya, kuma duk abin da za su faɗa min za su faɗa min gaskiya. Ba ni ba informa ba ne, ban taɓa amfani da wata dubara ko wani abu in sa wani a matsala. Shi na sa duk wanda zan je gurinsa zan je kai tsaye, kuma a matsayin da ni na san shi ya san ni, na san iyayensa, to akan me zan ji tsoronsa?
Me suke faɗa ma wanda za a yi musu su daina yin wannan abun, don sunansu ya riga ya ɓace musamman a jihohin arewa maso yamma ɗin nan? Dan lokacin da ma shi gwamnan Ondo ya ce makiyayan nan su tashi daga dajin Ondo, na ga wasu daga cikin mutane arewa maso yamma suna yawwa a kore su kawai, maganin su kenan, tunda mu ma nan ba su bar mu ba, can ma ya kamata a yi musu ƙofar rago a gama da su.
Eh to haka ne, amma ya gama da mutum sai dai Allah, ba dai wani kabila ba. Babu wanda ya zai ga kashin bayan wani sai in Allah Ubangiji ya hukunta. Kuma wannan abun da ake cewa wai yawa ya yi daidai, dama ba ka yi mamaki, saboda ba ɗan arewa ba dukkan kowane ya gama sanin ciwon kanshi. Duk wato akwai wani abu, Alhaji Nasiru, su mutanen nan na Fulani nan da ake gani makiyayan nan, su fa duk wanda zai tafi da jarinsa zai tafi. Aƙalla kai a area ku baka da komai, kilan kana da ɗan miliyan 1 ko 2 ka gina gida. Bayan wannan gidan baka da wani abu sai ƴan gonar da kake noma. Idan rikici ya tashi, shi wancan dama bukkarsa ko 50,000 ba za ta yi ba. Aƙalla ma kilan ɗan ledojin 3,000 zai je ya sayo ya ɗan yafa ya yi wurin da yake kwana. Don ka je ka ƙona mai, bayan ya gudu ya dawo daga baya zo ya ƙona maka gidan miliyan 1 ko miliyan 2, ya cutar da kai kuma ba abun da za ka yi. Kuma ya riga ya tafiyarsa, ya tafiyarsa kenan. Kuma duk inda za yana da guzurinta zai tai, ba wai zuwa ya kai akan hanya ya nemi taimako ko bara, a'a, yana da jarinsa, duk inda zai je yana da jarinsa, kuma ya riga ya san wuri, ba tambaya yake kuma baya batan kai a duk inda ya riga ya tayi ya tayi. Kuma waɗannan mutane ko an ƙi ko an so, waɗannan makiyaya su ne ƙashin tattalin arzikin ƙasar Najeriya. Najeriya abu ɗayan biyu ne zuwa uku shine ƙarfin tattalin arzikin Najeriya. Biyu ne, daga noma, kiwo. Kuma yau an ka waye gari mun karisa waɗannan abubuwan guda biyu, to kowa da kowa zai iya shiga cikin garari, kuma zai iya fuskantar ƙalubale na rayuwa, kuma zai iya fuskantar ƙuncin rayuwa.
Me yasa makiyayan nan, tunda wasu daga ciki ka ce ma suna da shanu, Amma suna cikin wannan abun, wannan abun takaici ne. Zai ba da mamaki kana da dabbobinka kana kiwo, kuma a ce ana haɗa kai ana satar mutane.
Akwai wanda shi ba satan mutane yake ba, amma idan an ka tashi za a je a haɗa shi da waɗanda suke satan mutane duk ashe duk a yaƙe su. Akwai waɗanda su kuma gungun su dama ba su da komai, sana'a su ta satan mutane, kuma za su je su ware su keɓance wani wuri na daban su zauna, kuma an san inda suke, kuma ba a zuwa ana neman su, sai a zo kawai a farma waɗanda masu dukiya. Kai musamman ma wasu abubuwan da muke gani, wasu al'amurra ba masu laifi ake nema, kawai me za a shi ne. Ana ƙoƙarin kawai a je a faɗa ma wanda aka gani yana tare da dabbobinsa, a je a kwashe dabbobin. Bayan an kwashe su kuma za a je a yi gwanjon su, a sa su a kasuwa a je a sayar. Musamman su Amotekun kwanukan ba a shiga suke suna halbe shanayen mutane. Idan sun ka halbe za su ɗauko naman su zo su sa su a tebur su saida su ci a gidajensu, kuma washe gari su sake komawa.
Wato ma'ana ba yanka kawai sai dai a harbe a zo ana sauran mutanen gari ma suna zuwa su saya kenan.
Suna saya, za su je kawai su yi gunduwa gunduwa ta saniya su kawo su go gari su kawo a tebur su zo su yi ciniki da mutane a sayi a biya su a ba su kuɗi, kuma gobe washe gari kuma su sake komawa.
Me kake tunani makiyaya da wannan za su iya barin yankin kudancin Najeriya gaba ɗaya su dawo yankin arewa, ko kuma kai kana gaba yadda aka iya da su?
To ba su dai da wani yaddawa in dai ba an kai inda ta kai ba, sai in an raba ƙasar nan. In an raba ƙasar nan kai ya zama su fito dole za su fito, amma muddin ƙasar nan tana ɗaya, tana matsayinta Najeriya, ƙasa ɗaya al'umma ɗaya, bayan da za a yashe wasu mutane su iya kilasta ma waɗansu mutane wasu bar wani yanki. Wannan duk tunanin da suke yi to ba haka ba ne. Kuma ba su da niyyar bar wurin nan, saboda ai akwai waɗanda a sha an kashe su. Wani ya fi shekara 100 a can, wani ya fi shekara 50 a can, ba inda ya sani sai a can. To akan me za a je a koro shi?
Ya za a yi mutanen nan masu satan nan su iya sasantawa da akalla irin mutanen Zamfara, irin Katsina, su gane cewa za su iya dawowa daidai irin da yadda ake wasa tsakanin makiyaya da al'ummar wannan yankin, musamman ma Hausawa?
To za a iya gyara, amma ba wuri kusa ba, saboda abubuwa sun riga sun yi nisa. Wa'annan dai mutane an riga an illata su ba tun yau ba. Dukkan wani abun da a gare su akwai waɗanda suna da damar da suke gani kamar doka ta ba su, ko suna amfani da ƙarfin ofis suna zuwa suna cutar da waɗannan mutane har ta kai ga sun ɗauki makamai waɗanda daga sunan su kare kansu, daga nan ne sun ka juya sun ka zama mashuta. Da ta dalili riƙe waɗannan makamai suna zuwa suna cutar da waɗansu mutane, waɗansu kuma sun je sun samu waɗannan makamai da niyyar ramuwar gayya, kuma da sun ka zo ramuwar gayya ba sun tsaya iya akan waɗanda sun ka cutar da su. Mu musamman mu Fulani mu da za a ba su dama su fito su gaya ma gaskiya al'amari abubuwan da aka yi su, dole za ka tausaya masu, saboda an cutar da su ba kaɗan ba, an musguna masu, an ci zarafinsu, babu abin da ya rage wanda ba a taɓa yi masu ba. Bahulati ne za a zo a ance masa shanu 50 ko 60 ko 100, ya san waɗanda sun kai mai sanadiyar an ka anshe mai shanu, ya je ya sa shi a kotu ko ya sa jami'an tsaro na 'yan sanda, daga ƙarshe a zo a kori shari'a ba tare da an yanka wani hukunci ba. Ƙasar nan yana son ta shigo ta dawo cikin hayyacinta, a samu lafiya da zaman lafiya a kowane yanki, gaskiya al'amari dole dole gwamnatin nan sai ta yi haƙuri ta runce idon ta lalle ilalla a gyara ɓangaren shari'a. Muddin ba a dawo a gyara ɓangaren shari'a, to dukkan wani tunanin da ake yi na samun sauƙin abubuwan nan ba zai yi ba, don saboda abadan akwai waɗanda su tunanin su kawai gari Allah ya waye su je su yi cuta, su kuma waɗansu abada abin duk wanda ya cutar da su ba za su haƙura ba, suna nan da kucin sun ɗauki alƙawalin cewa sai sun rama akan cutar da an kai masu.
Me kike nufi da shari'a shi na ga ka damu da maganar shari'a na zuwa wajen 'yan sanda a yi magana a ba da beli ko kotu gaba ɗaya kake magana?
A yanke hukunci akan gaskiya da adalci, ai ba duk waɗannan wurare ana zuwa kamar babu wata doka. 'Yan sanda dai suna kama mutane ba tare da izini ba. Wani kawai za a gan shi yana yawo a ce an kai kes ɗinsa wai shi ɓarawo ne an kama shi, sai kawai kaji ɗan sanda su yi ko sun ce wai a ba da miliyan 1.5 wai za a je a gyara fayil, daga baya su miƙa shi a kotu a sako shi. To kaga irin waɗannan abubuwa duk suna faruwa kuma suna faruwa kuma suna kan faruwa kuma ba a bari ba har kwanan gobe nan ana cikin wannan al'amari kuma ba tare da an tsaya ba.
Kuma akwai wani abun da kwanaki na san kashi shiga wajen jami'ai da yawa ka kai bayanai, wasu guraren ma sun nemi ka domin ka ba da bayanai yadda za a samu shawarwari yadda za a samu sulhu tsakanin duka ɓangarorin. Shin wace nasara ka cimma zuwa yanzu?
Ni babu nasarar da ni cimma, tun daga kan 'yan sanda zuwa jami'an tsaro na soja, tun daga GOC, babu wani jami'in tsaro wanda ban taɓa nuna mashi ga hanyar da za a bi a samu sauƙin abubuwan nan bayu ba. Musamman mun taɓa yin group kam ɗin, mun je mun samu defense minister, mun gaya mai labarai, mun ba shi shawarwari, mun nuna mai ga yanda za a yi a samu sauƙin abubuwan nan. Har yau kama an cimka dusa sama da shekara ɗaya ba abin da ya iya yi. Wani ya taɓa jagoranta na har ofis ɗin Janar Ali Monguno akan harkar tsaron nan, saboda an ce shine babban kuɗi ne mai ba shugaban ƙasa a fannin tsaro. Na nuna masu hanyoyin da za a bi, ba abin da yanka canza. Bai yi mana reply ba tun daga ranar da mun ka zauna tare da shi mun kai bayani, har yau bai sake waiwayan magana ba. Mun je wajen kakakin sojin Najeriya gaba ɗaya, mun zauna da shi, mun nuna mai ga hanyoyin da ya kamata a bi za a samu sauƙin abubuwan nan. Bai sake waiwaya ta ba, kuma bai sake tambaya ta ya an kai. Kuma lokacin da mun ka zauna da kakakin sojin Najeriya Alhaji Nasiru, ya tare da kai mun ka zauna mun kai mitin da shi, ya ɗauka muna alƙawari ya ce zai kira ni a ofis, har yau bai kira ni ba. To ni ma wani lokaci sai in ga kamar su ma jami'an tsaron a haƙiƙanin gaskiya kamar jinya abin suke, ba sa son abin ya ƙare. Jinya abin suke yi, kamar suna son su mai da shi a matsayin wani dalili na samun waɗansu kuɗaɗe, shi na sa ba sa son
Wannan shi wannan tunaninka ne, ba za mu tabbatar da wannan ba, saboda su ma aikin da aka ɗauke su su yi kenan. Ba mu da hujjar yi musu wannan zargin, wannan kawai nazarinka ne kawai shi mu.
To me yasa yan kaje masu ga abin da za a yi abun a kawo ƙarshen shi kuma sai su shiru da magana?
Watakila kai ne ba sa tuntuɓa kawai, ba mamaki akwai dabarunsu na aiki da suke ai. Kana jin labarin wa lokacin ana kama mutane ana nuna su, duniya tana ganin barayin ai. Wani lokacin a ɗau jiragen yaƙi ma a je a yi ta fama da su.
Eh, duk na san ana wannan abubuwa, amma ji abu ya yi sauƙi ko ya ragu, ko an saba samun wata area inda ta dalilin lugudin wuta ya sa barayi sun ka daina, an ka daina jin ɗuriyar su har yau? Akwai area daga cikin state 36 za a kawo mu ko da local government guda ɗaya?
Shi ma akwai abin da aka gaya min cewa inda asalin waɗannan masu satar mutane suke can cikin dajin, akwai inda jami'an tsaro ba sa shiga, haka ne?
Ba sa iya zuwa. Duk da sun ka je sun ba sa ma kuskura ko da mamalki ba wanda ya sai je wurin, kuma ba a taba zuwa ba, kuma na san ba za a je ba.
Ba za a je ba?
To yaushe za a je? Abu ana yin sama da shekara 7, sama da shekara 6, mutane su yi share wuri sun zauna suna kidnapping mutane, suna kashe mutane, jami'an tsaro su je a yi ba ta kashi tsakaninsu da jami'an tsaro, jami'an tsaron su gaji su dawo, kuma gobe su sake koma, kuma su je su tare su ai ba ta kashi su dawo, har abun a gaji. Wato ita su ba karan kansu jami'an tsaro sun san ga inda za su je su samu irin waɗannan mutane, su gaji su haƙura su watsar da wannan wuri, kuma gobe su shirya wata tawaga su ta sama wani city ko su ta sama wani local government ko su ta sama wani lungu. To ai kaga wannan wuri har abada ba yanda za su yi.
Shi mu me yasa ne wajen tsabar ƙayoyi ne ko duhuwa ne ko can ne inda tunda yan adam suna zuwa, me yasa su
Akwai inda ko inda gwamnatin Najeriya ta iyakance masu wajen shiga. Ai ƙasar nan duk ko ina ya san nasu, kuma suna da damar su shiga kowane lungu, kowane sako, kowane kwararo, kowane tsauni. Suna da yanci da za su je can su ga yanayin mutanen da suke gurin da yanayin da suke rayuwa. Dokar ƙasa ta ba su dama.
Wato ma'ana tsorita da wajajen ne ake saboda watakila waɗannan ɗin sun zaɓi wajaje masu wahalar shiga, shi yasa ba a iya zuwa gunsu.
A sosai da sosai tsorata ne ba, in ba tsorata to me zai hana? Tunda mutane duk wanda sun ka ɗauka a wurin za su kai shi, kuma a wurin za su iya kiran waya, kuma a wurin za a je a kai masu kuɗi, kuma a shirya tawaga ta mahara ta musamman, kuma a je a yi gwagwarmaya tare da waɗannan mutane su yi ƙarfin hukuma a gaji a dawo. To ai kaga shirya harin ko ka goya ma harin ba da wani amfani. Mu abin da mun ka sani tun da yanzu dai akwai yankunan da mun ka tabbata tun daga kamar shekara 6 zuwa 7 lokacin da aka ga abubuwan sun ta'azzara, misali a yankin Kwara State da mutanen Fulani su karan kansu sun ka zauna da ƙabilun da suke yankin, matasan sun ka haɗa kansu. Kaga har yau ka taɓa ji an ce ma an yi kidnapping a Kwara?
Kaga yankin Kwara akwai lafiya da zaman lafiya, sai dai wani abu can na daban in ya taso, kamar abin da ya shahi rikicin tsakanin manoma da makiyaya, wannan kuma zuwa yake yi, kuma ba a fata ya zo, kuma idan ya zo za a ɗauki hanyoyin da na dace kuma a roƙi Allah ya taƙaita abin, kuma sai ya taƙaita.
Akwai wani labarin da na ji kwanaki an kai hare-hare, wani lokaci ana rutsawa kace da mutanen da ba su da laifi. Ni ma na ji wannan labarin cewa ana samun ko 'yan banga in suka ga kamar ɗan farin bafulatani irin kan nan, shikenan sai su dan buge kawai gama da shi, don ana ganin kamar alaman ɗan uwan waɗancan mutane ne na daji.
Wannan abu ne kawai in abu ya riga ya yi zafi ba yanda za a yi, saboda waɗancan mashuta idan sun ka zo sun ka yi shuta, an tabbatar da ya an ka bi su wajen ramuwa abun ba zai yi ba. In ma abun zai yi, to lalle kuma kilan ƙarshen ta wanda ya je ramuwan da waya ya dawo. To sai a zo kan hanya a tsaya a nemi waɗanda a cikin mota, kamar musamman matafiya, ko daga ma'ina mutum ya fito su ba ruwansu, kuma za su iya kashe shi a daidai lokacin da sun ka kama shi. Wasu kuma za a same su suna tafiya da dabbobinsu, kuma a je a kashe su, kuma daga baya wayannan dabbobin kuma za a neme su a rasa.
To, shi mu in haka ne, duk waɗannan abubuwa da muke ta tattaunawa a kai, akwai lokacin da ranka ya taɓa ɓaci da ƙoƙarin da kake ganin kana yi har ya sa ka kai na tunanin kama sake komawa gidan jiya kawai?
Ne ban tunani wai in koma gidan jiya, amma dai yanzu duk wani ƙoƙari da a ɓangaren hukuma, in dai hukuma mai ɗamara ne, to gaskiya ne yanzu zuciyata a karye take. Waɗanda kilan dama-dama in ma amnesty za a yi, to gwamnati lalle ta tabbatar da cewa ta zaɓo wasu mutane na musamman waɗanda za su yi, saboda matsalar Najeriya nan duk yadda kake tunaninta ta wuce nan. Saboda wani za ka ga ya zo yana ta ƙoƙari akan abu, kuma alhali shi ba manufan kirki gare, yana da wata manufa ta daban ta buƙatar kansa, kuma da buƙatarsa ta biya kuma shi kenan za ka neme shi ka rasa. Mun sha mu ga irin waɗannan mutane, wala Allah mutum zai zo ya nuna maka Allah da annabi, da zaran ka sake buƙatarsa ta biya a gurinka, to kuma ba za ka sake ganinsa ba. Lalle ilalle in dai za a nemi MNSD ɗin nan, to dukkan jami'in tsaro wanda ya halatta a neme shi, lalle a neme shi, tun daga kan DSS, kan soja, kan 'yan sanda. Na tabbatar da dai soja dai ma a tsarinsa bayan da za a yi soja ya zo ya nemi sulhu da wani mutum wanda yake riƙe da bindiga, tun da shi dama abun da aka horar da shi, umarnin da ake ba shi dama ya je ya yi kisa ya kashe din, abun da ya sani kenan. Amma tsakanin 'yan sanda da DSS su za su iya nemo hanyar da za a kawo ƙarshen waɗannan abubuwa idan gwamnatin ƙasar fa ta ga dama, saboda dukkan waɗannan abubuwa sai gwamnati ta ba su dama, sai tashi ku tashi ku je ku yi. Ba wani mutum ƙwaya guda ɗaya rat wanda ya isa ya ce bari in je in yi abu kaza, sai in kama shi wannan babban malamin Sultan Dr. Hadi Marigayi Abakar.
Dr. Ahmad Gumi dai ko?
Dr. Ahmad Gumi, to shi kilan yana da yanci ya yi wayannan abubuwa, sai in ko wasu ƙungiyoyi na musamman waɗanda kamar an yadda da su, kamar irin waɗanda sun ka taɓa jagorancin sulhun tsageru yankin Neja Delta. Wayannan mutane suna nan da ofisoshi, kuma mutane su daina yaudarar kansu. Dukkan mutumin da baya da bai da ofis, bai mallaki wani ofis, shi kaɗai ya ce zai taimake ka, to wallahi abun ba zai yiwu ba. Ta za ka yi da na sani don saboda da shi da kai duk idan ya jawo ka ya kawo ƙarshen ta, shi ya nemi mafita, kai ma ka nemi matsira, abun da zai shirya wa kana. Amma in a ƙarƙashin wani ofis ne ko wani organization, to insha Allah ina kyautata zaton cewa abun zai yi, kuma Allah Ubangiji zai tabbatar da abun.
To, Abubakar Usman Shumo, me kake so gwamnatin Najeriya ta yi ƙarshe kenan, ko jami'an tsaro ko jihohi, domin mutane su riga sun gaji da wannan fitinar haka?
Abinda gwamnati za ta yi, ita za ta nemi wani ofis. In za ta yi jonin kamar da waɗanda sun ka taɓa yin sulhu da tsagerun yankin Niger Delta, ta neme su, za su nemi waɗannan mutane, kuma mutanen nan za su ba da kansu. Wai ba wai sun ƙi ba ne. Duk daga lokacin da aka fara waɗannan fitintunu a arewacin Najeriya, ba a taɓa neman mutanen nan zama da su, an ka neme su, an kai su fito a zauna da su, sun ka ba suna fitowa. Amma abun da ni gani ko abun da ni sani, lahiri yankin arewacin Najeriya kakkarikatikaf, tun daga Zamfara, Kebbi, Katsina, Kaduna, waɗanda sun ka fara hitowa sun ka ba da haɗin kai, yau ba mutum guda ƙwaya guda wanda ya rage. Gaba duk jami'an tsaro kashe su sun kai. Musamman ma a yankin Kaduna akwai Marigayi Lere Baki, akwai Malam Shuri, dukkansu babu irin gudunmuwar da ba su baiwa gwamnatin jihar Kaduna, amma daga baya kashe su an kai. To in dai mutum zai fito sai ya gama ba da haɗin kai kuma sai ya gama hidimar taimaka ma ƙasa ko gwamnati, daga baya kuma a samu waɗansu mutane su je su buɗe mai wuta su halaka shi, kaga wannan akwai matsala. Kuma ta dalili irin waɗannan kashe waɗannan mutane shi ke sa kaga kuma an samu yan ta da kayan baya, don saboda duk mutumin da kaga ya fito irin wannan wuri ya ce a bari, an bari, kuma an tabbatar da lokacin da ya ce a bari an samu lafiya da zaman lafiya, kaga ya nuna cewa ba shi kaɗai yake, yana da wasu mutane wayanda suke goya masa baya. Kuma ranar da sun ka neme shi sun ka risa, to za su je su yi wasu abubuwa na daban. In barayin ne za su iya dawo harkar su ta sata, in ma kisa ne za su iya dawo harkar su ta kisan mutane. Dukkan wani abun da ya shahi harkar ta'addanci na saboda su ɓata ma waɗannan mutane rayuwa ko su ɓata ma gwamnati, ko dai saboda za su yi abu saboda matsayinsu na 'yan ta'adda ne, dama sun riga sun sa hanyoyi na ta'addanci, to za su iya shiga da waɗannan abubuwa.
To, Abubakar Usman Shumo, mun gode ƙwarai da gaske.
Ni ma na gode, Alhaji Nasiru Adamu.